Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Minti nawa?
30.
A'a, to kuma wannan dai a ce mutum zai sauƙi Ƙur'ani a cikin minti 30 ko ƙasa da minti 30. Wannan dai haka hargowa ce irin ta sufa, ya za ka yi da su? Akwai wani wanda ya ce cikin minti 2 ma, ko shi ya san ya ga wani mai karanta Hausa Alƙur'ani cikin minti 2. Ba yadda za ka yi da su, ya za ka yi da su? Kai dai ka san ba gaskiya ba ne ba ai dama, tun da abun ya riga an san, sannan kuma ba shari'a bace ma. Ba shari'a bace ai ka ko rana ɗaya ma irin yadda wasu suke karanta sauƙi Alƙur'ani rana ɗaya nan, ba shine sunna ba, ba shine daidai ba. Duk da ka san ko su ɗin masu musaffa ɗin nan ko abin nan, in sun fara daga bayan magariba ko bayan isha'i, kaga sai an yi sallah asuba a dawo. Duk da suna sauri ba kuma kiyaye dokoki suke sosai ba. Mutumin da zai ce kuma yana karanta Ƙur'anin, karanta dai Ƙur'ani dai haka a ce ƙasa da minti 30, to kaga abu kuma ya zama kuma wani abu haka. Allah ya sauke.
Shi ma ya yi bayani, ya ce abin ya tashi daga karatu ya shiga zuciya ya koma tunani.
Ah, to tunani ne, in tunani ne kan kana tunani ba kana ga kanka biloniya ba rana guda ka tuna ka mallaki gidaje dubu kaza, ka mallaki kaza, ka je London, ka je wane ne. Wannan kuma ba ya fita cikin harkar da muke magana ai. Ka je yanzu don tunaninka abin nan, ka tunanin ka je Tokyo, shikenan ka ga mutane ai na je Tokyo. Ka ga akwai hauka kuma a ciki. An ka tambaye ka ce ai tunani ne cikin tunani. Al'adar mutane ai ba a faɗin haka. Ba a nufin wanda ya je abin nan Makka da tunaninsa shikenan ya je Makka, ba a faɗin haka. Na je Makka kam, to shikenan ka je Makkan da hanyoyin tafiya ko kafarka haka, ko wani jirgi ka hau, wani roka ka hau, ko wani abu yana nan dai haka da haka aka san abin. Amma na tuna ne kawai haka. Allah ya kyauta. Kaga su wayannan sai su daina sallah ma, tunani kawai za a yi da ka ba ruwanka da alwala, ka tuna yanzu na tuna har na gama alwala, na abin na tuna sallah, shikenan na gama sallah. To abu kuma kaga ya zama wasan yara.
Masu ce mu mahajubai ne, ai ba za mu gane wannan.
Madalla da wannan hijabi. Dama mu majubai da mun san gaibi ne. Madalla da wannan hijabi.
Iza wajada riha kuma, idan annabi ya ji warin tafarnuwa ko albasa minar rajuli, daga wani daga cikin masallaci, fil masjidi, a cikin masallaci, amara bihi, sai annabi umarni, fa ukhrija ila al baqi'a, sai a fitar da wannan mutumin a kai shi baqi'a, a fitar da shi daga masallacin. Sai ce a fitar da shi daga masallacin. Sai annabi ya ce faman akalahuma, duk wanda ya ci wannan tafarnuwan, to falyumithuma tabakhan, ya kashe warin da dafawa, mana ya dafa kafin ya ci. Me hikimar da yasa annabi na farko dai annabi baya son warin wa tafarnuwa, baya son warin albasa. Na uku, baya son warin lalle. Yana son lalle amma bai son warinta. Yasa har yake wa mata umarni da su yi lalle. Har wata rana manzo Allah, wata rana wata mata ta miko wa annabi leta, amma bai ga fuskarta, bai ga wace ce ba, kawai da ya ga hannu ya miko masa haɓaka. Sai ce wane ne? Sai ta ce wace ce ne? Mace ce ai. Ya ce a ke mace ce? Annabi ce da mace ce ke da kin yi lalle a hannunki. Amma annabi ce amma baya son warin, shi bai son warin amma yana son lalle. To haka nan bai son warin tafarnuwa, bai son warin albasa. Da haka in wani ya zo a masallaci, har ya faɗa a wani hadisi, annabi ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa, annabi ya ce ya nisanci masallacinmu, kar ya zo mana masallaci. An fahimta? Kar ya zo mana masallaci. Saboda wannan warin tafarnuwan ko albasa yana hana nishaɗin wanda ke kusa da kai cikin sallah. Kai ba lalle ba ne ka ji tunda a bakin ka yake, amma wanda yake kusa da kai da ya ji warin shikenan kuma duk wani khushu'i ya daina. Yanzu kawai hankalin shi na kan damun shi da kake da warin tafarnuwa ko warin albasa.
Amma annabi ba yana nufin cewa haramun ne. Dan da annabi ya faɗi wannan magana, sai wasu sahabbai suka ce annabi ya haramta, annabi ya haramta cin albasa da tafa. Annabi ya ce ban haramta ba, ni dai na gaya muku a ra'ayina ba na son warin su. Haka annabi ya faɗa musu, amma ba haramta ci ne ba. Annabi kenan bai haramta cin albasa ba, bai haramta cin tafarnuwa ba, amma yana mana gargaɗi wanda ya ci kar ya zo. Ba yana nufin masallacin manzo Allah kadai ba, kuma ba ma tafarnuwan kadai ba. In kana da infection na baki ma wanda mutane ke iya jin wari, akwai wanda zai na da wannan ciwon, ciwo ne wani ke da shi. To in ka san kana da wannan damuwa, to in ka zo masallaci kar ka tsaya can gefe kai kadai, kar ka cutar da mutane har sai ran da ka samu waraka ka warke. Haka ne in ka zo masallaci ka ci tafarnuwa, ka san kuma baban zai tashi, to yi ƙoƙari kai ma ka zai a gefe, kar ka shigo cikin sahu, kai sallan ka a can, ka bi liman daga can, kai sallan yayi, saboda lalurar da kake tare da shi. Saboda idan ka shigo ka cutar da mutane, to wannan cutarwar da kai zai iya sababiyan a wabce ladan sallar ka bashi, ka cutar da shi. To an fahimta? To saboda haka ko ka ci miyan kuka, shi ma miyan kuka na tashi, amma kuma miyan kuka yana da daɗi, mai kyau ne, miya ne mai kyau daga cikin miyan gargajiya. Amma kuma wanda ya ci ta, duk da ba kowanne lokaci in ka ci, to kafin ka zo ka sallah kai brush. Shi yasa annabi ya ce laula an ashuka ala ummati aw ala nasi la amartuhum bisuwaki inda kulli salatin. Ba din kar in matsa wa al'umma ta ba ko mutane, da na musu umarni da su riƙa yin aswaki kowane sallah. In ka ci abinci ka kuskura baki kafin ka zo ka yi sallah, musamman wanda ya ci miyan kuka. In dai baka kuskura baki ba ka zo masallaci, lalle zaka damu mutane. Wani kuma shikenan ya shiga damuwa. Akwai mutane da masu irin laluran nan, wani zai ci albasa, ci tafarnuwa, kuma ya zo masallaci. Wallahi sai dai ka ji ka gumtsa miyau a bakin ka, ya ma hana ka tasbihi, saboda ga mewa tare a bakin ka, ba inda zaka zubar. Ko kai damuwa ne ka haɗe, in kai dama mutane, in kai hagu mutane. Ko da yake malamai sun ce wai aljihun gaba dama an yi ne saboda tofe-tofe. Wallahi haka aka faɗa. Ba wai don sa kuɗi aka yi aljihun gaba. Ka je kai bincike, kai ka ɗauka saboda sa naira ne. Wata rana muna karatu a zaure, da muka zo kan irin wannan matsala, sai malamin mu ya ce wannan aljihun na gaba ba don kuɗi aka yi shi ba. Na ce don menene? Ma da ya ce saboda tofe-tofe, idan ka ji wani abu a bakin ka to ka zuba. Da amma kaga akwai damuwa ai ko, sai ka dan maganin matsala, sai ka dan riƙe hanki a hannunka ta yadda ka ji wani abu ka zuba kawai, ya yi daidai. An fahimta? To madadin a bar shi haka kai ta cutuwa ka kasa yin tasbihi. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da annabi ya gaya mana game da tafarnuwa da kuma albasa, wanda ya ci su to ya nisanci masallaci, ya je wani guri ko gefe ya sallansa, kai ya shiga cikin sahu cikin mutane ya cutar da su. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Sai annayu an inshadi dalati fil masjidi, hani game da ba da sanarwa cigiya a masallaci. To Allah ya sa an zo karatun, kai ku ji da kullum. Na taɓa wannan magana shekaru wajen 2 zuwa 3, aka ta hayaniya a wajen nan. Lokacin tun kafin a gina masallacin nan ne magana, na ce ba a neman cigiya a masallaci. Tare suka ce to akar makalla, to ya za a yi kenan? Na ce yadda za a yi kenan ba za a yi cigiyan ba. To ya kenan? Na ce a wanda ya san cewa in ya zo masallaci abin shi zai faɗi ba za a ci giya ba, to sai ya kula. Ba shi kenan ba? Aka ce ba wata mafita. Na ce ta annabi ne ya faɗa, kuma annabi tunda ya faɗa maganan ba yadda za mu yi tawilinta, tunda annabi ne ya faɗa. To annan zai tattauna mana game da hani game da cigiya a masallaci. Hadisi na 89, ana Abi Hurairah ta kara kara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ce man sabi'a rajulan, dukkan wanda ya je wani mutum yanshidu dalatan fil masjidi, ya ji yana cigiya a masallaci. Annabi ne ce duk wanda ka ji yana cigiya a masallaci, fal yaqul, abin da ake so ka gaya wa mai cigiyar, la radda Allahu alaika, kar Allah ya saka gani. Kaji, kar Allah ya saka gani. Nan fa ba wa'azi zaka mishi ba, a annabi bai ce ka mai wa'azi ba, cewa zaka yi kar Allah ya saka gani. Kaga akwai rigima ko? Fa innal masajid lam tubna li haza, annabi ya ce dan domin ba a gina masallaci dan cigiya ba. Zaka haramun ne Idan abu ya bata a masallaci, a yi cigiya. Shikenan. Akwai tambaya?
Idan kuma na manta da shi ne, amma akwai damar a ce waye ya batar da nashi da bata. Kamar misali, sai na tafi, sai a ce wani ya yadda wani abu kaza, idan kai ne mai shi ka zo ka ansa.
Ta ai shine cigiyan.
A oh.
Ai ba sai lalle kai ne zaka zo ka ce da Allah jama'a a gari ba. Shi kan shi wannan nan ku gaya mai shi ba, Allah ya saka a gari ka ga wanda ya yarda. A ga wanda ya zo ya manta wayar shi a masallaci, to ta zama na fi sabilillah da kayan masallaci ne. Ko ba haka ba?
Na ɗauka cigiya ne, na ce da Allah na yadda wani abu kaza.
Ai annabi bai ce wanda ya yarba kadai, a'a, cigiyan ko ya ce kar a yi.
Oh.
Da haka da wanda ya yar da wanda yake neman wanda ya yar, dukkan su annabi ya hana.
Oh.
Mai wuta.